Ba zai gaji ba. Don haka kai ne ya fi kamata a ce baka gaji ba. In za ka kwanta ka yi, in ka tashi ka yi, da safe ka yi, da yamma ka yi. Jama'a muna tare? Me yasa Malam ya ce li'annahuma, domin wa'annan surori guda biyu tadfa'ani an sahibihima aso bi iznillah, suna tsare duk wani mummunan ƙuduri, mummunan alkaba'i, mummunan manufa, suna ba da kariya ma wanda yake karanta su da izinin Allah. Abu na huɗu, isbatu annal aina haq wa annahu yukhafu min, tabbatar da cewa maita gaskiya ne, wa annahu yukhafu minhu, kuma ana jin tsoronsa. Amma me maganinsa? Mu'awwidhatani. Ba wai ka dinga fargaba, ai maye ne, kaza kaza, yana menene, ba duk ba ruwanka da wannan. Domin in ka ce za ka yi wannan, ina za ka kai labari? Za ka kai labari? Za ka kai labari. Alaikum salam. Ya halatta. Jama'a muna gane? Ba wai za ka gina rayuwanka akan tsoron maye ba ne ba, za ka wahala, za ka ɓata da kowa, za ka ɓata da kowa kuma za ka wahala. Jama'a muna ganewa? Idan ka ce za ka gina rayuwanka akan cewa wane maye ne, kana tsoron shi, wane maye ne, to duk dattawan anguwan talakawa sai an ce maka mayu ne. Duk wani mara gata sai an nuna shi an ce maye ne. Duk wata matar da ba ta da gata sai an ce maka mayya ce. Alaisa kazalika? Ko ba ka ne al'adarmu ba? Duk wacce wata ba ta da gata, talauci na damunta, in ta wuce, in ɗan mata ya yi tari sai a ce to na ga wance fa ta wuce, daga nan ya fara tari. Shikenan sai a ce. Don haka wannan ba sunna ba ne ba. Duk wani wanda zai ce maka ai mayya ne, ai kaza ne, ai mane ne, shi ba Ahlus sunna ba ne, bai san sunna ba. Kai ba ruwanka a wannan ƙirge, ka riga ka samu maganin shi. Idan ka yi duk abin da ya biyo baya, ka san ƙarya ne wannan, ka je asibiti ka ga likita. Jama'a muna gane? Ba ka yi mu'awwizata ne ba? Ka tofa ka shafa ko? To in ciwon kai ya zo, je ka asibiti. Wannan gefen ka gama da shi. Jama'a mun gane? In kai haka ka zauna lafiya. In ka saba ma wannan, to zuciyanka ba zai kwanta ba, hankalinka ba zai kwanta ba, za ka ɓata da ‘yan uwa, za ka ɓata da dangi, kuma buƙatarka ba za ta biya ba. Abu na biyar, isbatu nuskha sunnati bil qur'anil karim. Isbatu nuskhi sunna, isbatu shine mudafun, nuskhi shine mudafun ilayhi. Nuskh, isbatu nuskhi sunnati bil qur'anil karim. Walamma nazalat al mu'awwidhatani taraka rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama al amala bi hadha ad-du'a, fadalla ala annahu mansukh. Tabbatar da cewa sunna ƙur'ani yana shafe shi, ko? Ƙur'ani yana shafe sunna. Jama'a muna gane? Saboda me? Saboda annabi yana yin addu'a, da alƙur'ani ya sauko da ayoyi guda biyu sai ya daina yin wa'annan addu'o'i ɗin. Kenan kaga addu'o'in ya zama mansu, tunda da kuma yana yi, ai kaga sunna ce yake yi ko? Allah ya dacar da mu. Wa nabi Hurairah radiyallahu anhu anna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala min alqur'ani suratun 30 ayatan shafa'at li rajulin hatta ghufira lahu wa hiya tabarakallazi biyadihi almulku. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasan, wa fi riwayati Abi Dawud tashfa'u. Sai kuma hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara ma Abu Huraira yadda.
Yace manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce min alqur'ani suratun, daga cikin alqur'ani mai girma akwai wata sura. Wannan sura salasuna ayatan, ayoyinta guda 30 ne. Shafa'at li rajulin hatta ghufira lah, ta ceci wani mutum, tana neman ceto a wajen Allah wa wani mutum, ta dage tana yi tana yi hatta gufira la, har sanda aka gafarta wa mutumin. Amma muna gani annabi ya ce wahiya, wannan sura da ta yi wa wannan mutumin gata ita ce tabarakallazi biyadihi mulk, suratu tabara, ayoyinta 30 inji annabi. Tabarakallazi biyadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, allazi khalaqal mauta wal hayata liyaghfira lakum, madha, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wannan sura na tabara ta dinga roƙon Allah ya gafarta ma wannan mutum saboda yawan karanta ta da yake yi. Allah sai karɓi addu'anta ya gafarta wa mutumin. Wannan hadisi Imam Abu Dawud ya rawaito shi da Imam Tirmidhi, ya ce kuma hadisi ne hasan mai kyau. A wata riwayan tashfa'u, tana neman ceto ko? Malai ya ce wannan hadisi sahihun ne li ghairihi, a daraja na ƙarfi na hadisi yana da maratib, maratibul qabul kenan. Almartabatul ula shine hadisi ya zamo sahihun li zati. Almartabatu saniya ya zamo sahihun li ghairi. Wannan hadisi sahihun ne li ghairi. Sannan sai martabatu salisa ya zamo hasanun li zati. Sai martabatun rabi'a ya zamo hasanun li ghairi. Jama'a muna tare? Imam Abu Dawud ya fitar da hadisin da rakamin hadisi na 1400, Imam Turmuzi 2891, Ibn Majah 3786, Imam Ahmad ya fitar a Musnad ɗinsa a gurare guda biyu, guri na farko shine shafi na 299 da kuma shafi na 321. Imam Hakim ya fitar da shi a Mustadrak ɗinsa a juz'i na farko shafi na 565, ya fitar a juz'i na biyu shafi na 492. Da kuma wasunsu da yawa ta hanyar Qatada daga Ibn Abbas. Sorry, ta hanyar Qatada daga Abbas a Aljashmi. Malam sai ce wannan hadisi isnadinsa dai isnadi ne hasan, kuma yana da shawahid da yawa. Yana da shawahid da yawa daga hadisin Ibn Abbas da kuma hadisin Anas. A taƙaice dai hadisi ne sahihi in an haɗa da shawahid, an kalli shawahid ana za a ce wannan hadisi ne sahihi. Allah ya dacar da mu. Sannan hadisin ya karantar da mu falalan suratu tabara, sannan ya tabbatar mana da azaban kabari ko? Ya tabbatar mana da azaban kabari. Sannan wannan hadisi ya sake gaya mana cewa ashe littafin Allah Alƙur'ani yana neman ceton wanda yake karanta shi, yana neman ceton wanda yake aiki da shi. Alƙur'ani yana neman ceto a wajen Allah. Me ma'anar neman ceto? Kamar yana roƙon Allah gafara ma wanda yake karanta shi. Amma muna ganewa? Mu dage kar mu bar littafin Allah. Littafin Allah sifan Allah ne. Eh? Littafin Allah sifan Allah ne. Don haka ne sifan Allah kuma ya fi ƙarfin mizanin ƙwaƙwalwan ɗan adam. Ya fi mene? Ya fi ƙarfin gejin ƙwaƙwalwan ɗan adam. Ɗan adam bai isa ba Ya iya sanin yaya ne sifan Allah yake. Don haka yadda Allah ya faɗi kayansa nan ake bari. Ƙur'ani idan kana yawan karanta sura, suran zai roƙi Allah, ya Allah, wane na so na, bawanka wane yana yawan karanta ni, ya Allah ka gafarta mishi. Shi ma ya yi addu'a sai Allah ya gafarta masa. Allah ka gafarta mana gaba ɗaya. Sannan mun gane cewa ashe adadin ayoyin surori abu ne tauƙifiyun, su ma ba ka da ijtihadi a ciki, yadda Allah ya faɗa, yadda manzon Allah ya faɗa haka ake bari. Manzon Allah ne zai ce aya kaza ne, da ya dole a bar shi a wannan. Wa an Abi Mas'ud al-Badri radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wa sallama qala: man qara'a bil ayatayn min akhir surati al-baqara fi laylatin kafatahu. Muttafaqun alayh. Wa qila kafatahu al-makruha tilka al-layla, wa qila kafatahu min qiyamil layl. Abu Sa'id al-Badri yake cewa, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce ya ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man qara'a bil ayataini min akhir suratul baqara, duk wanda ya karanta ayoyin nan guda biyu da suke ƙarshen suratul baqara, wato amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun, kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. Ko sai me? Ban ji ba. La nufarriqu baina ahadin min rusul wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Sai ya ce me? La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa 'alayha maktasabat. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih, waghfir lana warhamna anta maulana fansurna alal qaumil kafirin. Idan ka karanta wannan aya a cikin dare, wayannan ayoyi guda biyu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kafatahu, sun isan masa. Qila, a wani ƙaulin aka ce kafatahu al-makruha tilka laila, ma'ana annabi cewa yayi kafatahu al-makruha tilka laila, sun isan masa, su tsare shi, su kare shi daga dukkanin abin ƙi a wannan daren. Waƙila, wani ƙaunin aka ce a kafatahu min qiyamil layl, sun isan masa daga qiyamil layl, idan yayi kaman wanda yayi qiyamul layl ne. Imam Bukhari ya fitar da wannan hadisi kamar yadda yake cikin Fathul Bari juz'i 9 shafi na 55, kuma Imam Muslim shi ma ya fitar da hadisin da raƙamin hadisi na 707, ai 808. Wannan hadisi ya gwada mana falalan surorin ayoyin nan guda biyu da suke cikin ƙarshen suratul Baqara. Sannan ya sake gwada mana cewa ƙarshen suratul Baqara tana ba da kariya daga dukkan abin ƙi da sharri da shaiɗan wa mutum idan ya karanta. Zai kare ka daga abin ƙi, zai kare ka daga dukkan sharri, zai kare ka daga shaiɗan idan ka karanta. Kenan kaga a can wayancan hadisai sun gwada maka matsayin mu'awwizatani. Kenan za ka kwanta da daddare, ka karanta, ka yi alwala tukunna na farko. Ka yi mene? Ka yi alwala. Ka zo ka karanta Fatiha saboda matsayinta. Ka karanta mu'awwizatani, Falaki da Nasi. Ka karanta suratul Ikhlasi, sai ka karanta me? Amanar Rasulu. Shikenan sai ka kwanta. Wannan ya nuna cewa ka rufe kanka, ka rufe ƙofa, ka rufe gida gaba ɗaya.